Bara na feɗe muku biri har wutsiya. Matsalar tsaron Arewa, Amerika ce ta ƙirƙira? A'a, amma tana da hannu a. Isra'ila ce ta ƙirƙira? A'a, amma tana da hannu a. Faransa ce ta ƙirƙira? A'a, amma tana da hannu a ciki. Saudiya ce ta ƙirƙira? A'a, amma tana da hannu a. Ingila ce ta ƙirƙira? A'a, amma tana da hannu a ciki. Menene yake faruwa? Menene ainihi, menene dalilin da yasa aka ƙirƙiri waɗannan ƙungiyoyi domin su tada zaune tsaye a arewacin Najeriya? Su wane ne kuma suka ƙirƙira? Ko ka ƙi ko ka so, wannan maganar da ake cewa babu manya a arewa, muna da manya a arewa, kuma manyan arewan nan su ne suka samar da wannan matsala, suka ƙirƙire ta domin wasu dalilai nasu. Amma su wane ne manyan arewa? Manyan arewan dai da kuke gudu su ne manyan arewa. Na farko dai manyan arewa su ne 'yan siyasa. Na biyu kuma manyan arewa su ne malamai. Na uku kuma manyan arewa su ne sarakuna. Na huɗu kuma manyan arewa su ne manyan masu kuɗi na arewa, wanda duka wannan ɓangarori suna da hannu wajen ƙirƙirar wannan matsalar tsaro da take addaba arewacin Najeriya. Ba dukansu za a yi musu kuɗin goro ba, kowa ya san akwai na kirki, akwai mutanen banza. Amma magana ta gaskiya, manyan arewan nan su suka ƙirƙiri matsalar tsaro a gabashin Najeriya da yammacinta.
Akwai abin da ya faru da ni. Na haɗu da wani bawan Allah. Ya ce yana so na, zai aure ni, amma harkar media sai na daina. Ina da YouTube channel da nake ɗora program a kai. Idan kuma nemo kasiduna na yabo ina ɗorawa. Na ce masa insha Allah ni kuma in dai zai aure ni, na yi masa alƙawari zan daina. Ya ce to shikenan. Muka ci gaba. Na ce masa ya kamata ya je ya zauna da iyayena, so da ni bana buƙatar irin a ja lokaci a daɗe. So ni ina buƙatar in dai yana so na ina son shi, to kawai a yi aure a wuce. Ya ce ba damuwa, insha Allah zai je ya zauna da iyayena. Shi kawai damuwar sa harkar media da nake. Ina da YouTube, na sai da YouTube. Da AdSense ɗina. Kusan tun lokacin coronavirus nake da AdSense. Na buɗe YouTube ba adadi. Da na fara samun kuɗi sai in sai da shi. Shi kuma wannan da AdSense ɗin da YouTube ɗin gaba ɗaya na siyar. Na ɗauki TikTok ɗina. Ne kyautarsa. Na ɗauki account ɗina TikTok ɗina mai followers 170,000 da wani abu. Ne kyautarsa. Dalili shine saboda na samu mijin da zan yi aure. Facebook ɗina har na yi wa wani alƙawarin zan bashi shi. Wani sun ce yaro na wanda muke harkokin media da shi. Kuma muke faɗi tashi da shi. Na ce masa na yi masa alƙawari. Daga ran da Allah ya sa wannan bawan Allah ya je gidanmu ya zauna da iyayena, ya kafa min wannan sharaɗi, na yadda, na ji, na amince, na mai alƙawarin wannan account ɗin nawa. Kuma insha Allah zan mai da hankali wajen karanta littattafai na addini da sauraron wa'azuzzuka, zamantakewar aure da zan zauna da mijina lami lafiya, da kuma ɓangaren sana'o'i na gida. Har na fara kiran wata mata ta koya min.
Ga abubuwan da ya kamata ku sani game da ƙasar Liberia. Yaren da ake amfani da shi a ƙasar Liberia shine Turanci, amma kuma akwai yaren da ake amfani da shi irin yare na ƙasa sun kai guda 20. Adadin mutanen Liberia sun kama ne daga miliyan 5 zuwa miliyan 6. Sai ɓangaren kuɗi, ƙasar Liberia suna amfani da wata dola ce ana ce mata Liberian dollar. Saboda haka idan ka je ka kai ma kamar ka zama ɗan America kenan. Sai abin da zai baka sha'awa da ƙasar Liberia, an kafa ta ne tun 1847 ina tunanin. Sannan tana da daga cikin ƙasashen da aka kafa ta ba tare da mulkin mallaka ba, ba taɓa mata wata mulkin mallaka ba tun da aka kafa ta. Sannan kuma mutanen da suka dawo daga Liberia yawancinsu daga America suka dawo. Wannan dalilin ne saka za ku ga suna amfani da Turanci. Sannan kuma idan ka shiga ƙasar Liberia, Turancin da suke amfani da shi fiyo Turanci ne. Amma baka sani, idan suna amfani da fiyo Turanci, to kuɗin su bai da daraja. Yauwa, kuɗin su dala ɗaya daidai yake da ₦7 ta nan kenan. Dalar su guda ɗaya ₦7. Haba da Allah, to ba wani kuɗi ma ni da na gani mara daraja irin wannan. Saboda haka karka ji an ce suna amfani da dola ne kai tare irin dala America ce. Kaga wanda ya shirya zuwa neman kuɗi, kai bawan Allah sai ka sani, domin kai kasa ne wannan bidiyon. Wani bawan Allah ne dama ya mun magana yana son zuwa. Idan zaka je neman kuɗi ƙasa, ka riƙa amfani da darajar kuɗin su. Ba idan za a yi dola ɗin su, to sai ka cika buhu ma baka samu komai ba. Suna na dai Arab sun mai doka sani. Sannan kuma abin da na manta ban gaya muku ba, abubuwa huɗu ne suke kawo musu kuɗi zuwa biyar. Akwai koko, suna noman koko. Sannan kuma suna da roba sosai, suna da roba wacce ake harkar abubuwa da ita. Sannan suna da ma'adanai na ƙarfe, sannan kuma suna yin kofi, sannan suna noma da kamun kifi kuma. Wannan su ma suna kawo musu kuɗi sosai saboda ƙasar a kusa da teku take. Sannan idan zaka je Liberia daga Najeriya, zaka tsallake ƙasa kusan huɗu ne. Gashi nan zan sa muku za ku gani. Sannan idan zaka je daga Nijar, zaka tsallake kusan ƙasa biyu ma sannan zaka je Liberia.
Saboda haka idan zaka je Liberia, sai ka saka mana a comment section. Sannan kuma me zai kai ka, adadin kuɗin da ya kamata ka tanada idan zaka je Liberia sun kai daga miliyan 1 zuwa sama. Idan suka yi ƙasa da haka, kana cikin tsilla tsilla, tunda in ka je ai ba wanne zai baka gurin kwana kyauta ba, kuma ba wanne zai baka abinci kyauta ba. Dole sai ka yi fighting, tunda ba irin ƙasashe ne da mutanen mu suke zuwa balantana su taimaka maka. Ban ce za a rasa mutanen mu ba, amma ba zuwa suke kamar dai na sai irin ƙasashe na kusa kusa da gida ba. Sunana dai Arab sun gabe da ku sani. Wassalamu alaikum. Sannan ku samu na comment section wace ƙasa kuke so ku ji.